To fa, duniyar ta zo ƙarshe, domin satin da ya gabata aka naɗa AI a matsayin minista a ƙasar Albania. Har yanzu fa AI ya dage sai ya replacing ɗin 'yan adam baki ɗaya. Ma'ana duniyar ta zo ƙarshe, tun ana cewa AI yana so ya replacing ɗinmu, yanzu AI ne zai fara shugabantar 'yan adam. Wannan magana ta janyo cece kuce sosai, domin idan ba ku manta ba an samu alƙali AI, likita AI, to yanzu kuma shugabanni ake so a fara naɗawa na AI, ko in ce an ma fara naɗawa. To ba tare lokaci ba, ita wannan AI sunanta Diella, kuma an ba ta minista na agency guda. Sunan agency ɗinta National Agency for Information Society. Kuma ita ce AI ta farko a duniya da ta riƙe mukamin gwamnati. Kuma har yanzu an ba ta aiki kamar yadda ake ba wa kowane irin minista. Kai, ta fara aiki a ofis satin da ya gabata, sai da ta yi addressing ɗin parliament baki ɗaya. Aina take cewa fa ta san da yawa daga cikin su wasu su ba san sun je suna ta posting a social media cewa wai saba ka'ida ne a kawo ta cikin parliament. Wai har suna cewa ita ba 'yar adam bace, bai kamata a kawo ta majalisa ba. Ce to bari ta da ku cewa fa duk matsalar da aka samu na yaƙin da ake a duniya ba matsalar mashin bace, matsala ce ta 'yan adam. Ko yaƙin da ake tsakanin Rasha, Ukraine, Palestine, Israel, duk fa 'yan adam suka kawo matsalar, ba wai AI ko mashin ba. Ko magana ta gaskiya, ɗaya daga cikin dalilin da yasa aka kawo ta cikin wannan majalisa fa shine fa an ce 'yan garin da shugabannin 'yan siyasa garin fa suna da karɓar cin hanci da rashawa, to amma kawo ta wajen fa za ta saka ido ta kawo ƙarshen cin hanci da rashawa a cikin majalisa. Aiko ta rufe musu magana take cewa fa ita ba ta da wani ƙudiri ko kuma personal ra'ayinta akan ta, ta zo ne ko domin a ci gaba da ƙasar Albania. Aiko dai masu cin hanci suka jawo shi, masu kulewa suka kule. Ko magana ta gaskiya, ba ƙasar Albania ce kaɗai take alaka da AI ba. Manyan ƙasashe irin su Rasha, America ne duk suna harƙalla da AI. To ba abin tambaya a nan shine, shin kuna ganin da cewa wannan AI za ta yi abin da ya kamata a cikin wannan majalisa? Wasu ma na ga suna cewa fa ya kamata mu ma a kawo mana AI ɗin Najeriya domin za ta mana aiki sosai. Me kuke gani? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace.